To jama'a, barka ku da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fage na musamman na wannan tattaunawa ta musamman da za mu yi tare da ɗaya daga cikin abokanin hulɗar sashen Hausa na Deutsche Welle da ke ƙasar Ghana, Sheikh Ridwan, shugaban gidan rediyon Alpha Radio da ke Ghana, wanda ya shafe tsawon shekaru 6 yana hulɗa da sashen Hausa na DW. Ya kawo mana ziyara a nan sashen Hausa, kuma za mu tattauna da shi game da batutuwa waɗanda suka shafi harkokin social media, ma'ana shafukan sada zumunta a Ghana, mai matasa suka fi mai da hankali, me yake tada ƙura a Ghana a yanzu a wannan kafa ta sada zumunta, ya abubuwan suke tafiya a Ghana. Watakila Sheikh yana da masaniya game da wannan batu da yake shi shugaban gidan rediyo ne kuma abokin hulɗar mu ne. Saboda haka muna farin ciki da ziyarar Sheikh a sashen Hausa na DW. Sheikh, barka da isowa.
Barka ka dai.
Yau wato mai sauraro ko mai kallon mu a yanzu zai so ya ji me yake tada kura ne a shafukan sada zumunta a Ghana. Me matasa ma anya suna da sha'awar shiga kafafen sada zumunta na zamani kuma suna magana?
Na farko godiya zan fara yi ma ku 'yan ma'aikatan sashen Hausa na DW da shugabanku, bayan haka kuma da masu sauraronmu masu girma a duniya duka baki ɗaya. To gaskiya game da kafafun sada zumunta da ka tambaya a Ghana, matasa gaskiya suna mai da hankali a kai ƙwarai. Wani lokaci suna mai da shi ta hanya ne ta samun wani arziki ko tallafi wanda zai ta taimaka musu.
Kamar suna taimakon al'umma kuma suna taimakawa kansu.
Suna taimaka ma kansu. Wasu kuma suna ƙoƙari ne suna bi ta wannan kafafun suna cima mutane mutunci, suna zudda ruwa mai kyau da yake yana nan mutane na amfani da shi.
Amma a wace kafa kamar matasan Ghana suka fi mai da hankali a kanta, kamar daga cikin kafafen sada zumunta na zamani, a ina aka fi samun matasa da yawa a ciki?
To gaskiya in na lura mu masu yaren Hausa, wanda na lura ana mai da hankali a kai sosai shine akwai wata Peace Dawa. Mutane na mai da hankali a kai ƙwarai a Ghana, wanda na ga ana ƙoƙari kenan. Sannan na ce akwai wasu malumma ma a Ghana, su ma kusan aiki da suke yi kaman harka ne ta kafan sada zumunta haka nan, kaman Sheikh Anas Taufik Albakari, mutane na bibiye mishi ƙwarai kowane lokaci in ya zo kan kafafen sada zumunta ana biyen abin da yake yi ƙwarai.
A ɗazu kana maganar cewa akwai matasa da yawa da suke amfani da waɗannan shafukan na sada zumunta suna abubuwa da dama. Me suka fi mai da hankali? Saboda ban fahimci abin da kake nufi ba zahiri.
Abin da suka na ga sun fi mai da hankali shine wurin ƙoƙarin a tallatar da wasu zantuttuka da yake bai ma wasu daɗi so da yawa.
To amma aikin sada zumunta kenan wannan kuma ne ya kamata matasa su yi, su dinga fargar da jama'a kan abin da ke faruwa, Sheikh. Kana ganin kamar wannan ba gaskiya ba ne ko bai dace ba?
A gaskiya ne, akwai a musulunce muna da ka'idodi. Mutum ma in ka ga wani abin da ya kamata ka rufa asiri, in ka rufa asiri daidai ne.
Ko da zai kashe jama'a, ko da zai illata al'umma?
A'a, in ya kai wannan matsayi ya kamata a bayyanar. Amma annabi ya ce man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Duk wanda ya rufa ma dan uwa musulmi asiri, ran tashin kiyama Allah ya rufa mishi asiri. Sannan wannan aiki ingantatta ne a cikin musulunci amma kan ka'ida. Saboda in mutum wai ya sa idanunsa yana leken asiri, a musulunci an ba da hanya kara a so ne idonsa a fasa, ba laifi ba ne. To saboda shi mutane da suke amfani da wayannan kafafen suna cima juna mutunci, ko kuwa manyan mutane wanda yake sun dara su, ba daidai ba ne a ce kamar mutum ya zo kawai ya saya wanda ya fi shi kakansa ya gwada wani abin da kakansa wani lokaci shi ba shi ba kakan ya yi ya bullo da shi fili. Amma abin da zai taimaka ma al'umma yau da kullum wanda ke faruwa mara kyau, in an mai da hankali a kai yana taimakawa. Abin da ya sa wanga abu ya zo kenan, ba ya zo ne Saboda mutane su doki dama suna tona asiri da bai kamata a yi ba.
Amma ni abin da ban yarda kana cewa ba, Shek, shine a yi amfani da waɗannan kafafe wajen tona asirin duk abubuwan da suke faruwa a zahiri wanda za su kawo illa ga jama'a. Kana cewa a bari a rufe asiri saboda musulunci ya hana.
Eh to, abin da manufana ne, ba ina nufi a ɓoye ya illatar da al'umma ba. Abinda zai ya illatar da al'umma in ka bullo da shi, shi ma daidai ne. Amma kawai zaka ga akwai su masu wannan aikaceceniyan, zaka ga su da kansu ba daidai suke ba wani lokaci a cikin sha'aninsu. Amma kawai mai shi ya tashi zai zo ya yi wani magana ma mutane, kawai zaka ga abin da yake faɗi kuma daban da wanda shi kuma in an ja iske yana yi. Mana mutum kana da gaskiya, ka ingantar da kanka tun ka zo ka yi maganan wani.
To yanzu me yake ta da ƙura ne a wannan dandali wanda matasa suke da yawa? Na san ire-iren kuma lattizawan matasa suna ciki.
Eh, gaskiya abin da ke tada hankali shine cin mutunci. Cin mutunci na cikin wannan dandali sosai. Mutane na ɗaukan dama suna cima wanda bai kamata ba, ana ci musu zarafi. Bayan haka nan kuma akwai wasu na ɗaukan dama da ke samuwa suna tattara arziki ma kansu. Yanzu misali, in lamari na wakana daga unguwa ko kuwa daga gari, wani kasa wanda yake tabbatun ilmantarwa ne, misali ana samun jahilci cikin ilmantarwa, da wani mai wanda ya saba zuwa kafafen ga ya ji, yakan ɗauki wannan lamarin ya ta magana a kai. Ya ɗauki kuma mutane kan taimaka mishi kan wannan abin, kuma ya ɗauka nashi ne.
Ba a ce ba babu masu ɓanna ko waɗanda za ke ɓata shafukan sada zumunta, za a ce ɗan wake ɗaya ke ɓata iri kamar yadda Hausa suke cewa. Amma ku a matsayinku na masu gidajen rediyo, me kuke yi domin tantance irin labaran ƙarya zuwa labarai na gaskiya da ake yawan yaɗawa a waɗannan kafafe ne?
Muna ilmantar da mutane ta hanyar waɗanda yake dattijawa. Muna bar suna magana kowane lokaci saboda a fahimtar da mutanen nan wannan abin da ake yi ba haramu ba ne a cikin tafiyan addini, ko kuwa ba haramu ba ne cikin tafiyan rayuwar duniya. Amma mutum ka ingantar da kanka, kuma wanda za ka faɗi kuma ka san kaman za ka yi ne a yi gyara ko a samu kwanciyar hankali. Amma dai ka san abu da za ka turo, za ka turo ne saboda a kawo tashin hankali, a ci zarafin wani. Akwai wani lokaci kafafen sada zumuntan ga wani mutum kawai, babban mutum ne a garinmu. Kawai abin da za mu gani an bayyanar da shi, an bayyanar da shi kawai. Akwai wani an doko hotonsa da wani abin da ya yi wanda yake ba daidai ba. Kaga wanga abu in mai shi ya yi haƙuri aka tantance wanga abu, za a iya kiran mai shi. Ai ko ƙasashen turawan ga da kamara ke da yawa, akwai wani kan yi abu ba fitowa da shi, an kira shi a nuna mashi da kansa. In ya bari, kaga magana ya ƙare. To amma mutane masu amfani da wayannan kafafun suna yi ne saboda su ci zarafin mutane.
To watakila tambaya ta ƙarshe, Shek, me kake gaya wa matasa ko me zaka ce wa matasa waɗanda suke bala'in son zuwa nan Turai ta ko halin ƙaƙa, me zaka ce musu?
Na'am, wanga magana na yi ko ina na kai ina yi, ko ina na je kasan Turai, na je Italy, na ga yaran Afirka sun ketaro ruwa, na tattara su na yi musu magana. Rayuwa da inganta rayuwa ba dole ba ne shi ka kashe kanka tukunna rayuwanka ya kyau. Menene kashe kai? Ya za ka hau kan kwadarko na mutuwa? In ka sira ka zo, kuɗin ma da za ka samu ma shi ma da kanshi abin karewa ne, ko kuwa zai saura duniya kai ka wuce.
Amma ai daɗin rayuwa na nan ko, Shek?
Ai da lafiya ba Hausawa na addu'a suna cewa wai Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiyan zai ci ba. Ya a ba mu kuɗi, a ba mu abin da kuɗi lafiya dai ci. Saboda shi ya kamata mutum ka duba inda za ka bi ka zo. Shekaran jiya daga Faransa, mutanen da ke biyowa suna kwance ƙarƙashin gada. Sai da na je na musu magana, ce ya kamata a yi ma mutane magana, A bar fadowa irin gudun hijira da yake bai da mana. Akwai wani ba ce ba wai dole ba ne ya zo, amma gani ne yake ga kamar wani Allah ya yalwata shi, shi ma ya yalwatu. To ka san cewa wadatan zuciya ya fi ka a ganka da ababa.
Sheikh, na gode, sannu da ƙoƙari. Masu kallo da sauraro, nan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan tattaunawa ta musamman da muka yi. Kun ji mun kasance ko kun ga mun kasance tare da Sheikh Ridwan, shugaban gidan rediyon Alpha Radio da ke ƙasar Ghana, abokin hulɗar sashen Hausa na DW, wanda ya kawo mana ziyara daga nan sashen Hausa na DW. Abdullahi Mamman ke cewa ku zama lafiya a madadin sauran abokan aiki.
Mun gode ƙwarai.
Sheikh, na gode.